Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
Sunana Zara Ali, ni 'yar Kano ce. Dalili na kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu.
Tana fasan da cewa yau kwana 4 ya rage bikinta da ɗanmu, amma ta gudu.
Da yanzu an yi auren, za mu mallake ta, za mu mallaki kamfaninta.
Wannan sunan shi Ɗahiru, sana'an garuwa yake yi.
Ba shi da wata gogewar rayuwa, sannan kuma yana da sanyin hali.
Ina son mu yi auren bogi da kai, ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Ina son mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 za mu rabu, zan baka naira miliyan 20.
Aure fa ba wasa bane. Dole idan kika je masu kawo da auren nan sai sun tambaye ki su wane ne shaidu, wane ne waliyinki.
A ran da ta dawo ranar za a ɗaura mata aure da ɗanmu, ko tana so ko ba ta so.
To sai fa kowa ya yi haƙuri, mai afkuwa ta auku, Zara ta yi aure.
A matsayin ka nawa?
Dan uwan mahaifinta.
Uba kuka haɗa. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Datse auren nan zai.
Wata Shida.
Hajiya, kin tashi lafiya?
Ka riƙe gaisuwar ka, bana buƙata.
Tun lokacin ne da nake almajiri na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashin ta. Wallahi da daɗi sosai.
Na ce baka bada ci ko?
Tabbas na karɓa kuɗin ki, tabbas na san na karɓa. Amma ba zan karɓa wulaƙanci da zarge-zarge irin wa'annan ba.
Saboda me duk kake abubuwan nan a kaina?
Saboda ke ne, Hajiya. Saboda ina son ki.
Ba muharraman juna bane, auren bogi suka yi kuma suke zaune a gida ɗaya.
Maganan da ake yi cewa ba a ɗaki ɗaya suke kwana ba. Sa ido idan kin je gidan.
Miji a ƙasa, mata a sama.
Which university? Let him answer.
Jami'ar ɗin nan dai da
In English.
Turancin shi kake son sani ko kuma sunan university ɗin shi?
An kin sani dai ba da za a yi wanda ya zauna a Ingila a ce bai iya turanci ba.
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's.
Me ya haɗa mai garuwa da jin turanci?
Ai ba masu garuwa ba kawai, 'yan shushaina, duk dai masu aikin hannu haka, duk dai mu duk mun yi karatu.
Wannan duk laifina ne, ni ce ban yi bincike akan ka ba kafin na kawo ka cikin gidana. Gashi ban san komai a tattare kai ba, kuma ka zo ka yi min ƙarya.
Wata Shida, hitting your screen soonest.
Zuwan gwagwaci ta gidanki ya kamata haɗi na daga family.
Idan na rasa ki ba za na ji daɗi ba.
Ni ma idan na rasa ka ba za na yi aure ba. Zara ta kace in dai da alƙawari.
Idan kika yi fushi ma ki kyau, kina magana, kina shiru. Ko ma me kika yi sai kin kyau. Wai menene sirrin nan, Fatima?
Ta fice, bana buƙatar ganinta, bana buƙatar abin da ta tara.
Please, kamar wani alfarma. Ba zan taɓa haɗuwa da mace da zan ƙara yarda da ita ba. Zan gwammace ga baki ɗayan rayuwa na har na mutu ban yi aure.
Producer Hayatuddin Yakubu.
Yadda yake fito da son duniyar shi a zahiri.
Ba za ka taɓa jin
Dalilin haka yasa muka tafka babbar asara a kamfanin.
From the reigning director, Dan Hausa.
Na gan shi da wasu mutane su biyu. Ɗayan dai dattijo ne, ɗayan kuma ya saka su Ɗin shi.
What?
Zai fara zuwar muku daga ranar Laraba 2 ga watan Julai ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Farmaki.
Na riga na fahimce ku gaba ɗaya. Yanzu na fi son ku zuba kunnuwa ku saurare ni. Daga nan ku fahimce ni da irin fahimtar na hankali. Tunda kuka fara bani labari, na so in san cewa ko shi ne. Daga ƙarshe da kuka faɗa sunansa, sai na yadda cewa shi ne. Sai dai abin da nake son kara faɗa muku cewa Sayyid fa bai da iyaye.
Ba shi da iyaye, Umma?
Ba shi da iyaye.
Ko baki ji cewa Umma ta ce a unguwa ya taso ba? Ba shi da iyaye, babu ma wanda isan iyayensa.
Saboda haka, kar ki kinkimo mana abin da ya fi ƙarfinmu. Kar ki kinkimo mana abin da ya fi ƙarfin iyayenmu, ya fi ƙarfin Sajiya. Kar kuma ki kinkimo mana Dala da Goron Dutse. Haba. No wonder Sayyid yake cewa bai dace da ke ba. Bai dace da ke ɗin ba saboda kin fi ƙarfinsa wallahi.
Umma, Bilkisu, sai dai ku mun haƙuri. Ku mun haƙuri. Da wannan labari da kuka bani, shi ya sa ma ni na daɗa san shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ɗan yau.
Zulaihat, wannan halin da ke so ki sa kanki a ciki ba abu ba ne fa mai kyau. Bai fa dace da ke ba fa.
Bilkisu, idan har kina mun magana rabu da Sayyadi, to har ga Allah kina ɓata bakin ki idan ba zan iya rabuwa da shi ba.
Kin shirya? Sai mu fita farauta. Ko ‘yar uwata.
Hello, sir.
Officer, wai me yake faruwa ne?
Eh sir, muna jiran oda ne kawai. Akwai mutumin da muke suspecting.
Haba, yanzu fa mutane mutum uku kenan aka kashe fa. Without any action?
Eh, kawai muna jiran oda ne, sir.
To na baka izinin. Da Allah ka je ko ma wane ne. Kana ji ko? Ka yi shoot aside in za maka rigima.
To na gode.
Haba. Haba.
Farmaki. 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 Farmaki.
Hajiya. Hajiya.
Waye?
Ni ce Bilkisu ce, Hajiya.
Ina zuwa. Lafiya?
Hajiya, ban ganta ba.
Ba ki gawa ba?
Ban ga Zulaihat ba, Hajiya.
Kin duba har bayan gida kicin ba ta nan?
Hajiya, na duba ko ina, na duba bathroom, na duba kicin gaba ɗaya na duba ban ganta ba, Hajiya.
Bari na ɗauko ki.
Farmaki. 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 Farmaki.
Ina jin ka. Da me ka zo?
Da ka san wanda ya zo wajenka, da ka tashi kana ta kyarma, jikinka na ta rawa saboda ka ga mutuwa a kanka.
Ina ga baka san wajen wanda ka zo ba.
Saboda inda ka sani ba za ka tsaya kana ta wannan cika bakin, kana ta wani surutai, ƙananan maganganu ba.
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki.
Ke kuma fa daga ina? Ne?
Na zo in gaya maka ne bakin cikin da ka jefa ni a ciki.
Na gaya miki ba mu dace da juna ba. A yanzu haka wani na je zan kashe, 'yan sanda suka biyo ni. Saboda haka ke ba kaza ta bace, ki daina bibiyar rayuwata, kina ji na?
Farmaki. Ha ha ha. Farmaki.
Ruwata, kin kusa ki bani kunya, kin kusa ki karya alƙawari, kin kusa ki ci amana. Dole za mu tafi, kuma ba zan taɓa ya da ke ba, ba zan ci amanar ki ba. Tare za mu tafi, dole mu gudu tare, dole mu tsira tare.
Farmaki. Ha ha ha. Farmaki.
Is an order, yana fitowa ku harbe shi, kar ku bar shi ya gudu. Kun ji ko? Kar ku bar shi ya gudu. Is an order. Kuna ji na? Na ga ya under arrest. Ina za ka je? Ke da kike anan, bar nan gudu. Nonsense.
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki.
Ranka da sa.
Ina yake?
Ranka da ya shiga tsohon gidan dajin gidan gwamna. Kuma wurin nan yalla manya-manyan macizai ne a wurin. Ba shi da daɗin shiga, amma duk da haka na yi ƙoƙari na bar yara a ciki.
Dajin gidan gwamna?
Tabbasa.
Hakika gurin nan akwai haɗari mai yawa.
Haka ne sa.
Amma ka san wani abu? Daga nan dajin gidan gwamna akwai hanyar da take bullewa Ungorogo. Za ta iya yiwuwa ya bulle ya shiga Ungorogo, za ta iya yiwuwa kuma yana cikin dajin nan. Yanzu abin da zai faru shine mu tafi da wannan mu kai shi station. Amma ina umartar ka da ka tsaya ka dinga lura da shige da fitansa. Mu je. Mu je. Come on.
Wallahi ni ma abin da ban sani ba kenan, Hajiya. Hajiya, kin ji hon kuwa? Hajiya, ita ce.
Dama ta fita da mota ne?
Abin da ban sani ba kenan, Hajiya.
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki. Farmaki. Farmaki.
Ga hauka ne? Ko kin samu taɓin hankali ne da wanda ba za ki iya saisaita kanki ba? Wannan wani irin rashin hankali ne da baki san darajar kanki ba, baki iya daidaita kanki ba matsayin ya mace.
Umma, ki haƙuri.
Rufe mini baki, shashashan banza, shashashan wofi kawai. Kin iya kwarewa gurin bada haƙuri ko? Amma baki iya daidaita kanki ba. Bari miki kashe ni na ƙarshe, kar ki sake zuwa ki bani haƙuri. Don haka ki je ki ba ma wata haƙuri, ba ni ba mahaifiyarki, ki nemi wata kuma daban.
Umma, dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri. Insha Allah ba za ta sake ba.
Idan kin ga dama ki sake, idan baki ga dama ba ki bi shi. Ba abu ba ne mai wuya in hakura da ke.
Na hakura da wanda mai riƙe ni a garin nan ma, balanta na ke.
Kin ɓata darajar gidan nan. Baki kyauta ba. Ke ce da laifi. Kin ɓata darajar gidan nan. Kin ɓata tarbiyyar da mahaifiyarki ta miki.
Ai tun farko sai da na gaya miki ba zan iya ba, bayan da zan yi.
Kina da yadda zaki, Zulaihat, saboda na daina yadda da maganar ki.
Farmaki. Farmaki.
Kin san abin da ya sa na ce ki zo?
Sai ka faɗa.
Ina 'yar uwarki take?
A gaskiya ba ta nan, ta yi tafiya, amma in Allah ya kai mu gobe za ta dawo.
Ko za ki iya gaya min alaƙar 'yar uwarki da wannan ɗan ta'addan da yake karkashe mutane ɗaya bayan ɗaya?
Yalla bai, gaskiya ba ta da wani halaka da shi.
Ƙarya kike yi. Ya za ki gaya min ba su da wata alaƙa? Ko jiya da na biyo shi da daddare a ƙofar ɗakin shi na ga 'yar uwarki. Idan babu alaƙa, me ya kai ta gurin? Ina so ki gaya min gaskiya, kar ki ɓoye min komai.
A gaskiya ni abin da na sani, ba ta da wata halaka da shi.
Kin ga, ba cutar da 'yar uwarki zan yi ba. Ina so in ceto rayuwar 'yar uwarki ne daga halaka, don ita ma zai iya kashe ta. Kin ga kuma idan ya kashe ta ya sa ku a cikin uquba. Ina so ki gaya min duk abin da kika sani.
Ba damuwa. In Allah ya yarda idan ta dawo zan sanar da kai.
Shikenan, za ki iya tafiya.
Na gode.
Farmaki.
Malam Shehu. Wato wannan kashe-kashe da ake yi, abin ya matuƙar ɗaure min kai. Amma ban taɓa samun kes ɗin da ya ɗaure min kai irin wannan kes na wannan unguwar taku ba. Wai me yake faruwa ne a wannan unguwar taku?
Shi wannan mutum haka yake, wani lokaci akan shi kamar mutum mai hankali, wani lokaci kamar mara hankali. Wani lokaci akan shi harka da jama'a daidai daidai yadda ya kamata mutum ya amma harka da jama'a, wani lokaci ma ga yana harka irin na masara hankali. Kuma ba na makin wannan kashe-kashe da yake, saboda akwai lokaci aka taɓa rawa mashi wata.
Farmaki. Farmaki. Farmaki.
Haka ne. Ga kujeru a falon nan, amma na kula ke ba kya son zama a kansu. Ko da yaushe idan ina gidan nan a ƙasa kike zama, wai me yasa haka ne?
To ai na fi ka sanin akwai kujeru a cikin gidan nan saboda kullum ni nake goge su in suka yi ƙura. Kawai dai na fi son dinga zama a ƙasa in har dai kana cikin gida.
To ai sarki ne idan yana zaune a kan kujera fadawa suke zama a ƙasa. Yanzu ni kin mayar da ni sai ka ce wani sarki?
Ai haka take.
Ni sarki ne? To in ni sarki ne ke mece ce?
Baiwar sarki.
Baiwar sarki. Zuba min ruwa in sha, kin cika abin dariya wallahi.
Farmaki. Farmaki. Farmaki.
Alhamdulillah, kin ga an sha ruwa ai. Da ganin ki akwai abin da kike so ki gaya min amma kina ta jin nauyi, menene?
Me yasa ka ce haka?
Saboda sanin hali ya fi sanin kama.
Kamar ka sani haka ne. Daman ina so maka maganar kamun Zaliha. Yau ne nake so in je dama in ɗan leƙa musu.
Har auren Zalihat ya matso, to babu matsala. Akwai kuɗi a cikin durowa, sai ki ɗauka ki amfani da su, ki kuma ba ta gudunmawa a ciki. Ni kuma zan bi ofis, daga ofis zan biyo in ɗauke ki. Ke na baki dama ma ki kai dare.
To na gode. Ba oga Addatu.
To na gode, Madam at the Topes.
Na gode. Na gode fa. Ina magana ina ta na gode kana ta chat.
Ni na gode, na gode ɗin nan yau sati ɗaya kenan, kullum sai kin ce min kin gode ina lissafa. Wai godiyar nan ta menene ne?
Ka ma manta?
Gaskiya na manta. Ta me?
Ka manta sarƙan da ka kawo min last week?
To ke banda abinki, ni kaina da na sha wahala na nemi kuɗi na sai wannan sarƙar.
Na manta, ballanta na ke da aka siya ma kullum sai kin ce na gode, na gode.
Dai na gode.
To na gode, na gode. Je ki ɗauko min fruit.
To shikenan, na gode fa.
Ni ma na gode.
Na fa gode.
Ni ma na fa gode. Na gode, na gode.
A kullum bani da buri sai dai in kalle ka a cikin farin ciki, fara'a da annashuwa. Burina ne a kodayaushe in kalle ka a cikin fara'a. Sai gashi yau na samu saɓanin haka. Kai haƙuri in ni na ɓata maka rai, haka ba zai ƙara faruwa ba. Na gode.
Farmaki. Farmaki.
Ba wai laifi kika min ko wani abu ba. Kuma abin da ya kamata ki tambaye ni kenan, ba wai ki fara ɓata ranki ba. Kira na aka yi a ofis aka gaya min magana, kin san akwai wayansu abubuwa da suke faruwa ƙanana a ofis, shine hankali na ya tashi, raina ya ɓaci.
To ni dai gaskiya na gaya maka, duk lokacin da zaka dawo cikin gidan nan ka ajiye problem ɗinka na ofis a bakin gate. In ka shigo cikin gidana, damuwar cikin gidanka shine damuwarka, bai kamata damuwar ofis ta dinga ɗaga.
To shikenan, ki yi haƙuri madam at the top. Ba ni fruit ɗin nan ba.
Na ji my oga at the
Ba za ma a ɓare min ba ne.
Gaskiya yau na gaji.
Ranka daɗe. Lokaci ɗaya aka kashe mutane, aka kashe shi wannan sarkin nashi da ita matan da 'yan gidan gaba ɗayansu, kuma duka wuya aka yanka su. Abin ya ba mu mamaki matuƙa sosai. Wato a wannan lokacin mu kan mun zarge shi, shine kowa ya guje shi, kowa baya kusantan shi saboda irin wannan ta'asar da yake aikatawa.
Lallai biri ya yi kama da mutum. Duk abubuwan nan da ka faɗa zai iya aikatawa.
Wato ranka shi da shi wannan ban Allah ku kama Shatima, gadi yake a shagon babana. Shi kansa kare kansa ya a san da sa'i da zo kashe shi. Saboda ka yi labai ba shi laifi, don Allah ku taimaka kuma shi an ku sake shi.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Na gamsu da duk abubuwan da ka gaya min. Kuma in Allah yadda zan taimaka maka na ga an ba da belinsa.
Ranka dai, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Na gode.
Kai ma na gode ranka dai.
Alhaji, gaskiya muna da problem.
Ina jin ka, sakatare.
Ka san Abujan nan ba kamar sauran ƙasashen ba ne. Ko ina polisawa, 'yan sanda, ko ina is choked up.
Sakatare, ka san abin da nake so da kai? Ka san ba ni son asara ko?
Allah yadda za mu try din best mu this time around.
To yanzu buhu nawa kake so?
Kamar buhu 30.
Ka sayi hanya ne?
Za mu samu da
Alhaji.
Hello?
Sun daɗa action. Sun mai da tabarma.
What? An kama yaro na? Ina aka kai shi?
Area command, area command.
Area command? Okay. Gari nan ina zuwa. Ina zuwa.
Farmaki.
Na gane abin da kake nufi, Alhaji, kuma na fahimce ka.
Amma yaran ki ba su fahimci haka ba. Yaron nan fa ba cikakken lafiya ba ne da shi.
To yanzu Alhaji, me kake so a yi?
Ni abin da nake so a yi haƙuri a bani belin shi. Zan ja mishi kunne, ba zai sake ba.
To, wannan ya zama shine last warning. Idan ya kuma yi, ba ruwana a wannan zancen.
Babu komai, in Allah da zan ja mar kunne, ba zai sake ba. Ga wannan, sai ki dan saya wa yara sweet ko?
Alhaji.
Babu komai.
Na gode. Allah amfani.
Ba komai.
Allah ya saka. Yanzu zan sa yara za su je su ba da belinsu.
Godiya nake. Da fatan an maka bayani ko?
Eh, an mun bayanin komai. Yanzu haka na harhaɗa fayil ɗin na miƙa musu. Za mu je da kai yanzu sai a ba da belin nashi. Siyaro. Ina so ka fito min da yaron nan ɗan Ladi wanda yake sel a hannunku.
Sargat, je ka fito da Ladi. Ya. Ina son shigar da to maza maza. Ya wannan kuma ya zama ya kasance haka?
A jiya ne da ba.
Mausa. Shi ne wannan?
Eh, shi ne.
Ka rubuta.
Okay, sir.
Can yalla ba ne.
Okay, sir. Ka zo nan da kuɗi? Eh, an baka. Kayan ka ya shiga? Takalmin ka da hula ko? Zo ka samu hannu.
Na gode.
To babu komai Alhaji, babu komai. Babu komai.
Farmaki. Farmaki. Farmaki.
Aha, ina jin ka, ɗan Isa. Dakata, bana son wata magana, ɗan Isa. Ka san a rayuwata ni bana son matsala. Ko nawa ne suka tambaya ka ɗauka ka basu. Ko ka san kuɗin kayan nan nawa ne? To bani son matsala. Eh, ka basu duk abin da suka ce suna so. Sai na ji daga gare ka. Abin da ya sa na kira ku, ina so in ja hankalinku na yadda muke gudanar da harkokinmu. Ya kamata ku kiyaye. Kun ga jami'an tsaro sun sa mana ido. Duk inda muka yi idon suna kai. Gargaɗi na a gare ku, ya kamata ku rinka musu hannu ƙasa. Abin da kuke ba su shine rufin asirinmu. Ina fatan kun ji wannan magana da na faɗa muku. To a kiyaye.
Mai gida, kayana sun kusa karewa. Ina buƙatar wasu kayan.
Kaman mota nawa kake buƙata?
Eh, akwai customers. Ina so kamar mota 10 haka.
Go. Kaifa?
Kayan suna nan ba sa siya. Saboda kawai ba garori ba ne, suna nan a jibge kamar kayan wanki.
Harkar namu ne gara?
Ni ba haka nake nufi ba, ina nufin kawai ba sa siya.
Maganar banza. Ka je wajen manjagara ka ce baka mota 10. Ku je ku bani wuri.
An gama, mai gida.
Farmaki. Farmaki.
Bilkisu, me yasa kike so ki tafi?
Zan tafi ne saboda haka yafi dacewa da ni. Zan tafi ne saboda haka i kamata in tafi. Don baran so in yi irin rayuwar da kike yi a yanzu ba. Kina sa mana damuwa daga ni har Hajiya.
Bilkisu, ba laifina ba ne. Laifin zuciyata ce da take so. Inda laifina ne, na ga da na gyara.
Hajiya, Allah ya yi kin nemi mu haɗu, gashi mun haɗu.
Haka ne, wani taimako nake nema, amma tambaya ce kawai da ansa.
Ina jin ki, Hajiya.
Amma ka yi haƙuri, ko da yake ya sauka daga dokar ƙasa.
Me kike so gare ni?
Amma ga wannan.
Hajiya kenan. Ba wannan ba sai kin wani nemi taimako ba. Ai kin gama tunda kin riga kin biya.
Ba wai haka nake roƙo ba, amma da Allah tambaya, wanda kuka bi shi kwanakin baya biyar, kun samu kama shi?
Hajiya, kada ki damu. Dan yaron nan da muka bi shi ya shiga tsohon gidan gwamna. Kuma shi kansa gwamnan macizai ne suka fitine shi har ya bar wurin da jami'ansa. To amma ina tunanin in har ba su kashe shi ba, to ya ɓulle ta baya fita.
Kenan ba ku kashe shi ba?
Hajiya, ai ba mu da ikon kashe shi. Babban muradinmu shine mu kama shi mu kai shi kotu, ita ce take da ikon kashe shi. Sai dai in shi ya nemi kashe mu, dole mu kare kanmu mu kashe shi.
Ba za ku kashe shi ba kuwa.
Mene?
Ba komai. Na gode, amma don Allah kar ka gaya wa wani maganar da ta shiga tsakaninmu.
Ba damuwa Hajiya, Allah ya rufa mana asiri. Ba komai Hajiya, ba komai.
Farmaki. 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 Farmaki.
Ba shi da hankali ne, ba kya son kanki. Me yasa kika biyo ni nan wajen?
Me yasa kake hana ni zuwa gurinka? In kana maganar son kaina, ai ina son kaina shi yasa na zo neman ka. Kai ne son da nake yi. In kana maganar kuma darajar kaina, kai ne darajar nawa. In ba san da shi ba, ba zan biyo ka nan gurin ba.
Ni mugu ne, ina kashe mutane ba tare da sun mun wani abu ba. Ina sa ƙananan yara kuka saboda na kashe iyayensu maza. Nakan sa matan aure kuka su zama zawarawa. Nakan kashe mutane. Kina so na haka?
Inda zai hana ni son ka, da tuntuni ya hana ni, da ma ba zan ma yi mafarkin biyo ka har cikin nan gurin ba.
Kin san ni mugu ne. Kin san ina kashe mutane. Kin san ba ni da kowa a duniya. Kuma kika amince a haka kina so na.
Na yadda ina son ka kuma insha Allahu na san za ka bari.
Kin san na ɗauki rayukan mutane da dama, duk da haka kika ce kina so na.
Ina son ka a haka.
In Allah da har ƙarshen rayuwata ina son ka. Na san ba abin da ya wuce addu'a a rayuwa. In Allah yadda in aka tsaya da addu'a za ka daina.
Ashe ba ke kaɗai kike so na ba. ‘Yar uwa, mun samu ta biyu. Ina son ki. Ina son ki fiye da yadda kike tsammani. Kuma zan baki kulawa a rayuwa insha Allah.
Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
Sunana Zara Ali, ni 'yar Kano ce. Dalili na kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu.
Tana fasan da cewa yau kwana 4 ya rage bikinta da ɗanmu, amma ta gudu.
Da yanzu an yi auren za mu mallake ta, za mu mallaki kamfaninta.
Wannan sunan shi Ɗahiru, sana'an garuwa yake yi.
Ba shi da wata gogewar rayuwa, sannan kuma yana da sanyin hali.
Ina son mu yi auren bogi da kai, ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Ina son mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 za mu rabu, zan baka naira miliyan 20.
Aure fa ba wasa bane. Dole idan kika je masu kawo da auren nan sai sun tambaye ki su wane ne shaidu, wane ne waliyinki.
A ran da ta dawo ranar za a ɗaura mata aure da ɗanmu, ko tana so ko ba ta so.
To sai fa kowa ya yi haƙuri, mai afkuwa ta auku, Zara ta yi aure.
A matsayin ka nawa?
Dan uwan mahaifinta.
Uba kuka haɗa. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Datse auren nan zai.
Wata Shida.
Hajiya, kin tashi lafiya?
Ka riƙe gaisuwar ka, bana buƙata.
Tun lokacin ne da nake almajiri na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashin ta. Wallahi da daɗi sosai.
Na ce maka bana ci ko?
Tabbas na karɓa kuɗin ki, tabbas na san na karɓa. Amma ba zan karɓa wulaƙanci da zarge-zarge irin wa'annan ba.
Saboda me duk kake abubuwan nan a kaina?
Saboda ke ne, Hajiya. Saboda ina son ki.
Ba muharraman juna bane, auren bogi suka yi kuma suke zaune a gida ɗaya.
Maganan da ake yi cewa ba a ɗaki ɗaya suke kwana ba. Sa ido idan kin je gidan.
Miji a ƙasa, mata a sama.
Which university?
Um,
Let him answer.
Jami'ar ɗin nan dai da
In English.
Turancin shi kake son sani ko kuma sunan university ɗin shi?
Ai kin sani dai bayan da za a yi wanda ya zauna a Ingila a ce bai iya turanci ba.
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's.
Me ya haɗa mai garuwa da jin turanci?
Ai ba masu garuwa ba kawai, 'yan shushaina duk dai masu aikin hannu haka duk dai mu duk mun yi karatu.
Wannan duk laifina ne, ni ce ban yi bincike akan ka ba kafin na kawo ka cikin gidana, gashi ban san komai a tattare kai ba kuma ka zo ka yi min ƙarya.
Wata Shida, hitting your screen soonest.
Zuwan gwagwaci ta gidanki ya kamata haɗi na daga family.
Idan na rasa ki ba za na ji daɗi ba.
Ni ma idan na rasa ka ba za na yi aure ba.
Zara ta kace in dai da alƙawari.
Idan kika yi fushi ma ki kyau, kina magana, kina shiru. Ko ma me kika yi sai kin kyau. Wai menene sirrin nan Fatima?
Ta fice, bana buƙatar ganinta, bana buƙatar abin da ta tara.
Please kamar wannan alfarma. Ba zan taɓa haɗuwa da mace da zan ƙara yarda da ita ba. Zan gwammace ga baki ɗayan yi rayuwa na har na mutu ban yi aure.
Producer Hayatuddin Yakubu.
Yadda yake fito da son duniyar shi a zahiri.
Ba za ka taɓa jin
Dalilin haka yasa muka tafka babbar asara a kamfanin.
From the reigning director, Dan Hausa.
Na gan shi da wasu mutane su biyu, ɗayan dai dattijo ne, ɗayan kuma ya saka su Ɗin shi.
What?
Zai fara zuwar muku daga ranar Laraba 2 ga watan Julai ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Allah na gode maka.
Ga tarin gidajen nan. Gidaje ne. Gidajen da mafi yawancin mutanen da suke ciki mazaje ne. Kuma mazajen su suka saka ni a cikin wannan halin da nake ciki. Saboda haka ba zan taɓa yadda ba.
Farmaki.
Me za ka yi musu, Sayyid?
Zan kashe su ne ɗaya bayan ɗaya.
Farmaki.
Ka san abin da zai faru yanzu? Mu je mu samu wani guri mai kyau mu zauna sai mu hira.
Ba ni da lokaci, amma zan bi.
Tsammanin zan so wani ɗan adam a duniya ba ko kuma wani abu a duniya ba, sai gashi na so ki.
Anya kuwa kana so na?
Na durƙusa da gwiwoyina guda biyu ƙasa. Ina roƙonki da ki faɗi duk abin da kike so a duniyan nan na miki. Yanzu yanzun nan zan miki, don shi ne kaɗai zai tabbatar miki da cewa ina son ki.
So nake ka daina kisa.
In daina kisa?
Haƙo.
Na yadda zan daina kisa, amma idan na daina kisa yanzu, ta yaya za a in ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake yi, in shiga cikin mutane ba tare da an gane ni ba?
Sayyad.
Na'am.
Sayyad, ba saja za ka yi.
Ba saja, ban gane abin da kike nufi ba.
Ka ɓadda kamanninka mu koma cikin gari, amma kar ka damu. Zan ɗauko wani ya zo ya sa maka ko gemu, wani abu dai da zai ɓatar maka da kamanni, kaga sai
Kawai sai mu yi auren mu kenan.
Insha Allah.
Allah ya sa.
To yanzu dai kaga dai at least mun yi dogon magana, sai mu je mu sha ruwa.
Farmaki. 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 Farmaki.
Wa ba ku izinin bin hanyar nan? Ba ga muku ba abin wannan hanyar ba ne?
In daina kisa. Na yadda zan daina kisa. Ku yi haƙuri. Insha Allah ba zan sake biya ta nan ba.
Wallahi ka bani kunya wallahi. Ai in ni ne kai cikakken jarumi ne ni wallahi, sai dai in zama Romeo. Ma baka zama cikakken masoyi ba.
Amin wa alaikum salam.
Ashe dama zan ƙara ganin ka?
Na nan Zulaihat.
Wato na daɗe ina ta tunanin yaushe za ki zo, ko ya yanayin sura ke zama yanzu. Sai dai kuma na zo na riski wani labari wanda dama na so magana da ke akan shi. Shin wai da gaske ne kina soyayya da ɗan daba? Wai?
Shi ne.
Ki ɗauka, ki je ki same shi, ki gaya mishi cewa kin haƙura da shi. Kin ji ko? Ki ɗauka na ce.
Me ya faru? Me ne? Me ya same shi? Me ya miki?
Ya tuna min abin da na manta a baya. Ya tuna min tarbiyya da yadda aka taso da mu a gidan nan. Da ya sa har na ji na faɗa soyayya daban-daban. Wanda gobe ma zai iya kashe ni. Wanda bai da ma rahaman Ubangiji a duniya. Haka nan lahira, sai dai Ubangiji ya nufe shi da rahamarsa. Ya min tambayoyi guda biyar wanda na kasa ba shi amsa.
Zulaihat, kin kasa gane abin da Umma take faɗa miki ne. Kar fa ki manta, mahaifiya ta fa wuce duk inda kike tunani. Wallahi na sani, da baba yana raye ko yaya Mahmud, irin wannan matsalar da kike ciki ba za ta taɓa samun ki ba. Don haka bari in gaya miki, kin yi laifi kuma kin yi wauta babba. Wai shin kin manta da irin ɗawainiyar da Hajiya take miki? Kuma sannan har yau bata gaza ba? To dan Allah, dan Annabi, ba dan ni ba, ba dan Umma ba, dan Allah, dan Annabi. To ina so in gaya miki, ki karɓi wayan nan, ki kira shi a waya, ki ce ba kya son shi, ba kya ƙaunar shi, kin fi ƙarfinsa wallahi, me za ki yi da shi?
A'a, ka koma, ni zan zo in same ka yanzu.
Dama kin zo ne Zulaihat ki tarwatsa min rayuwata. Dama kin zo rayuwata ne don ki kawo min matsala. Dama kin zo rayuwata ne don ki saka ni a cikin bala'i. Ina tambaye ki, ki yi magana Zulaihat, ki yi magana, ina jin ki, ina sauraron ki Zulaihat.
Ba haka bane, ba laifina bane.
Yaya ne?
Tuna ma abin da na manta a baya, saboda ni ka daina. Ka ko rana za ka iya daina soyayya da ni. Ka ko rana mun samu saɓani za ka iya kashe ni.
Dakata, dakata. Ya isa haka Zulaihat. Ina so in gaya miki wata magana guda ɗaya. Saboda ke na daina kashe mutane. Saboda ke na daina duk abin da nake yi. To ina so in gaya miki, zan koma ruwa. Amma kafin in koma ruwa, zan gaya miki dalilin da yasa ni ma nake kashe mutane. Domin ba a san raina ba ne. Duk wani ɗan adam burinsa ya zauna lafiya, burinsa ya ji daɗi da annashuwa. Na kasance tun ina ƙarami da iyayena, na kasance a cikin farin ciki, jin daɗi da annashuwa a wajen mahaifiyata da mahaifina. Mahaifina shi yake kai ni makaranta, mahaifina shi yake ɗauko ni a makaranta. Wata rana na dawo daga makarantar dare, na tadda abin baƙin ciki, abin da ba zai goge a rayuwata ba.
Farmaki, farmaki, ha ha ha, farmaki. Farmaki, farmaki, ha ha ha, farmaki. Farmaki, farmaki.
Alhaji, kuɗi muke so ka bamu, dan akwai kuɗi a wajenka.
Na cewa ban da kuɗi.
To lallai kuwa tunda babu kuɗi za mu tafi da matarka.
Wannan ne ba zai yiwu ba.
Ka gina sabon gida, ka ce babu kuɗi?
Sabon gida ai ba tashi ɗaya na gina shi ba.
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki. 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 Ha ha ha. Farmaki.
Wannan dalilin ya sa na tsani kowane namiji a duniya. Kuma ko yau ko yanzu idan na samu dama in nai karo da namiji, wallahi tallahi sai na kashe shi. Na bakki lafiya, ki ta kuka, ki ta kuka, ki ta kuka, kin ga tafiya.
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki. Farmaki.
A gaida namiji.
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki. Farmaki.
A gaida namiji, ka burge ni. Haka nake son namiji. Ka dawo ba? Oh, ah, kuna kallon shi?
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki. Farmaki.
A gaida namiji.
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki. Farmaki.
A gaida
Farmaki. Farmaki. Ha ha ha. Farmaki. Farmaki.
A gaida namiji.
Farmaki. Farmaki.
Ku tsaya. Na sani za ki ta kuka, za ki ta kuka, ki ta kuka, ki ta kuka, saboda wallahi ke kika cire min san rayuwa, kuma na riga na sani ko yau zan mutu. Ke ce za ki ta kuka, ki ta kuka.
Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
Sunana Zara Ali, ni 'yar Kano ce. Dalilina kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu.
Tana fasan da cewa yau kwana 4 ya rage bikinta da ɗanmu, amma ta gudu.
Da yanzu an yi auren za mu mallake ta, za mu mallaki kamfaninta.
Wannan sunan shi Ɗahiru, sana'an garuwa yake yi. Ba shi da wata gogewar rayuwa, sannan kuma yana da sanyin hali.
Ina son mu yi auren bogi da kai, ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Ina son mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 za mu rabu, zan baka naira miliyan 20.
Aure fa ba wasa bane. Dole idan kika je masu kawo da auren nan sai sun tambaye ki su wane ne shaidu, wane ne waliyinki.
A ran da ta dawo ranar za a ɗaura mata aure da ɗanmu, ko tana so ko ba ta so.
To sai fa kowa ya yi haƙuri, mai afkuwa ta auku, Zara ta yi aure.
A matsayin ka nawa?
Dan uwan mahaifinta.
Uba kuka haɗa. Uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Datse auren nan zai.
Wata Shida.
Hajiya, kin tashi lafiya?
Ka riƙe gaisuwar ka, bana buƙata.
Tun lokacin ne da nake almajiri na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashin ta. Wallahi da daɗi sosai.
Na ce maka bana ci ko?
Tabbas na karɓa kuɗin ki, tabbas na san na karɓa. Amma ba zan karɓi wulaƙanci da zarge-zarge irin wa'annan ba.
Saboda me duk kake abubuwan nan a kaina?
Saboda ke ne, Hajiya. Saboda ina son ki.
Ba muharraman juna bane, auren bogi suka yi kuma suke zaune a gida ɗaya.
Maganan da ake yi cewa ba a ɗaki ɗaya suke kwana ba. Sa ido idan kin je gidan.
Miji a ƙasa, mata a sama.
Which university?
Um,
Let him answer.
Jami'ar ɗin nan dai da
In English.
Turancin shi kake son sani ko kuma sunan university ɗin shi?
Ai kin sani dai bayan da za a yi wanda ya zauna a Ingila a ce bai iya turanci ba.
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's.
Me ya haɗa mai garuwa da jin turanci?
Ai ba masu garuwa ba kawai, 'yan shushaina, duk dai masu aikin hannu haka, duk dai mu duk mun yi karatu.
Wannan duk laifina ne, ni ce ban yi bincike akan ka ba kafin na kawo ka cikin gidana. Gashi ban san komai a tattare kai ba, kuma ka zo ka yi min ƙarya.
Wata Shida. Hitting your screen soonest.
Zuwan gwagwaji ta gidanki ya kamata haɗi ne daga family.
Idan na rasa ki ba za na ji daɗi ba.
Ni ma idan na rasa ka ba za na yi aure ba. Zara ta ce in dai da alƙawari.
Idan kika yi fushi ma ki kyau, kina magana, kina shiru. Ko ma me kika yi sai kin kyau. Wai menene sirrin nan Fatima?
Ta fice, ba na buƙatar ganinta, ba na buƙatar abin da ta tara.
Please, kamar wannan alfarma. Ba zan taɓa haɗuwa da mace da zan ƙara yarda da ita ba. Zan gwammace ga baki ɗayan yi rayuwa na har na mutu ban yi aure.
Producer Hayatuddin Yakubu.
Yadda yake fito da son duniyar shi a zahiri.
Ba za ka taɓa jin
Dalilin haka yasa muka tafka babbar asara a kamfanin.
From the reigning director, Dan Hausa.
Na gan shi da wasu mutane su biyu, ɗayan dai dattijo ne, ɗayan kuma ya saka su Ɗin shi.
What?
Zai fara zuwar muku daga ranar Laraba 2 ga watan Julai ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Farmaki. Farmaki. Farmaki.
Gaskiya ne, ranke ya daɗe. Ina ɗaya daga cikin mazauna Tudun Gangare. Jama'ar gurin ne suka ce in zo in miki jinjina da godiya sabida namijin ƙoƙari da kuka yi wurin kama wannan ɗan ta'adda. Ni kaina saboda ya kashe min ƙanina, na so in ɗau doka a hannuna, sai kuma gashi ku 'yan sanda kun kama shi. Da ni na ɗauka ku 'yan sanda ba za ku iya yin komai ba.
To, mun gode. Ai ka san mutane ne ba su gane ɗan sanda ba. Ba su gane da kan aikin ɗan sanda ba. Shi yasa sun mai da ɗan sanda ya zama abun banza. Amma ko ɗan sanda aikin shi shine komin girmanka, komin kuɗinka, idan ka taka hukuma, hukuma sai ta taka ka. Yanzu ma mun riga mun tura shi kotu. Kuma ina kyautata zaton za a yanke mai hukunci wanda ya dace.
Abin da ya dace da shi kenan, saboda dan zamansa a cikin al'umma akwai haɗari.
Gwamma da baka ɗau doka a hannunka ba, saboda idan da ka ɗau doka a hannunka, kai ma za ka shiga hannun hukuma.
Ranke ya daɗe, mun gode da wannan ƙoƙari da kuka yi.
Farmaki. Farmaki. Farmaki.
Farmaki. Ha ha ha! Farmaki.